Ka ga bayan maƙiyanka ya zama dole idan ka yi wannan sirrin, insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa gidan Tasarrafi TV. Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shenai da sharifai da ‘yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na ɓangaren yanda za ka yi ka karya maƙiyanka cikin sauƙi. Kuma wannan sirri sirri ne mujarrabun, kuma ba wani dogon lokaci za ka ɗauka wajen yin aikin ba. A rana ɗaya za ka iya yin aikin kuma ka samu biyan buƙatarka. Amma kafin mu yi muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, akwai ire-iren mutanen da ba mu yarda a aikata wannan sirri a kansu ba, matuƙar za a aikata ne a kan zalunci, ba a kan neman sakayya ba. Idan a mutum kana tunanin saboda ya fi ka ilimi, ko ya fi ka kuɗi, ko ya fi ka sarauta, ko ya fi ka mutane, kake so ka yi wannan sirrin a kansa don ka karya shi, ba mu baka ka aikata wannan sirri ba. A ire-iren mutanen da muka yarda a aikata wannan sirri, ko in ce su aikata wannan sirri a nan shine, na farko, akwai mai kuɗi wanda misali yana da kuɗi kuma yana taimakon talakawa. To su kuma mutane hanyar da yake samu yake taimakawa talakawan sai suka kau da shi daga kan kujerar, ko da aka sauke masa rawanin nasa, ko ya daina wannan aikin nasa da zai samu abin da zai rinƙa taimakawa bayan Allah masu buƙatar taimako. To idan har aka yi wa mutum wannan aiki, mun yarda ya aikata wannan aiki, ko kuma in kai harka almajiranci kake yi, idan ka yi bincike ka tabbatar da mutumin da ya zo gurinka zaluntarsa aka yi kuma mutane suna amfana da shi. Wani mai mulki ne, wani mai sarauta ne, wani mai ilimi ne, wani ɗan kasuwa ne, mutane suna amfana da wannan kasuwanci, bi ma'ana suna taimakon mutane da damar da Allah ya ba su, aka karya su akan wannan dama tasu, ma'ana aka yi musu misali sihiri ko jifa ko ire-iren makamantan haka, suka rabu da wannan abubuwa saboda ana jin haushi suna taimakon masu buƙata. To mun baka dama, ko in ce mun bayar da dama, idan harka almajiranci kake, ire-iren waɗannan mutane suka zo gurinka suka nemi sakayya, to ka aikata musu. Amma ka yi bincike ka tabbatar da abin da suka faɗa maka bai saɓa da abin da muka faɗa muka ba da damar a aikata ba. Idan kuma mutum shi zai aikata da kansa, to dai mun faɗa muku ka tabbatar zaluntar ka aka yi ko kuma zaluntar wanda ya sa ka ka yi masan aka yi, to ka iya yin wannan sirri in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda. Amma in dai za ka aikata ne a kan ka aikata wa mutum saboda ya fi ka wani abu na rayuwar duniya, ilimi, kuɗi, sarauta da sauransu, to ba mu baka dama ka aikata wannan sirri ba. Idan ka aikata wannan sirri, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala Ya yi mana hisabi. To kamar yadda kuke ganin wannan hatimi mai albarka, wannan sirri ana amfani da shi ne ta ɓangare biyu. Idan kana so ka azabtar da mutum, to allon ƙarfe za ka samu, sai ka rubuta wannan katimi mai albarka akan allon ƙarfe. A tsakiya nan da kake gani an sa suna, sai ka sa sunan wanda za ka yi aikin a kansa, ma'ana maƙiyin naka. Idan ka rubuta sunansa a ciki, sai ka haɗa wuta sosai. Idan wutar ta haɗu, so sai ka ɗauki wannan allo naka na ƙarfe ka ɗora, ka ɗora, ka ɗora akan wannan wuta. Za ka yi sallah raka'a biyu, Fatiha ƙuliya ƙafa biyar, Fatiha ƙuliya ƙafa biyar, haka za a yi duka raka'a biyu. So idan ka idar, za a ma'ana kai tahiya, kai sallama, sai kai salatin Annabi cikin carbi, istighfari cikin carbi, ma'ana muftahul amal, la ilaha illallah cikin carbi, sai kai wurdin ya muzillu, ya muzillu, ya muzillu, shi kuma za ka karanta 33 ne. Sannan sai ka shiga aikinka. Gashi kana gani, za ka yi wuridin Suratul Falak, ma'ana Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu bi rabbil falak, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Haka za ka karanta ƙafa 500, ma'ana za ka yi ta maimaitawa har sai ka yi sau 500. Idan carbinka mai 100 ne, so to kaga cikin carbi biyar za ka yi. Idan ka gama, za ka yi salatin Annabi a wajen rufe aikin naka, ka yi addu'o'in abin da ya sawwaka. Idan kuma so kake ka kashe mutum da wannan sirri, to za ka samu ƙwan kaza, sai ka rubuta wannan hatimi a jikin ƙwan kaza, sai ka lulluɓa masa, ka lulluɓa masa lakafani. Idan ka lulluɓa masa lakafanin shine ka gane, so sai ka yi haƙa a ƙasa, sai ka rufe wannan ƙwai, amma ba rufe shi za ka yi yarfur ba, sai ka hura wuta a kan wannan guri. To za ka ta hura wutan ne, misali wutar ya zamana gurin ya ɗau zafi, ƙwan har sai ya fashe. Misali a nan idan kai ramin sai ka hura wuta a sama, ƙwan yana ƙasa kenan, yauwa, to har sai wannan ƙwai ya fashe. Idan wannan ƙwai ya fashe, shi ma dai waccan sallar da muka faɗa za ka yi a Fatiha ƙuliya ƙafa biyar, Fatiha ƙuliya ƙafa biyar, a yi tahiyya, a yi sallama, a yi maftahul amal, sannan a karanta ya muzillu, ya muzillu. Shi kuma in kashe mutum za a yi misali, ya muzillin ana yin ta cikin carbi ne, sai a karanta Suratul Falaki 500 kamar yadda muka baku misalin ta a baya, qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri nafasati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. To haka shi ma za ka karanta ƙafa 500. So idan ka yi haka, aikinka ya kammala. In Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yadda zai mutu, amma ba mu ba da damar a kashe ba. Duk wanda ya kashe ba mu yafe masa ba, sai Allah ya mana hisabi. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode wa salamu alaikum.